Zuwa tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora. Ga dalilin da yasa aka kori Umar M Sharif a fim ɗin Gidan Sarauta. Ba komai bane bai sa aka kori shi ba face waɗannan abubuwan da ya aikata wanda ba su dace ba kuma wanda bai kamata ya yi su ba kuma ya yi, saboda ya wuce gona da iri. Tun a kwanakin baya an wa Umar M Sharif warning. Na san wasu sun san an masa warning, wasu kuma na san ba su sani ba. Amma tun da kana tare da mu kuma kana cikin tasha mai albarka, duk abin da ke faruwa a cikin masana'antar Kano ka iya ji a cikin wannan tasha mai albarka, tashar Arewa Blog TV. Na san al'umma za su so su ji wane ne yi wa Umar M Sharif wannan korar karen a cikin fim ɗin Gidan Sarauta, kuma yake shirin hana shi fim a masana'antar Kano gabaki ɗaya. To ba kowa bane ba face uba kuma shugaba, wato ko King of the Kano, wato ko Ali Nuhu. Shi yanke wannan hukuncin da hannunsa bisa yadda aka kama Umar M Sharif da wasu laifuka masu muni har guda biyu. Hakan ne isa ya ce to tun da M Sharif an faɗa masa a kwanakin baya shi ma bai ji ba, to shi ma kora ta tabbata ƙurun ƙus. Gaskiyar abin da ake shirya akan Umar M Sharif ba ƙarya ba ne ba, saboda wasu suna faɗan su ce ƙarya ne wani abin, wasu kuma su ce shaci faɗi, wasu kuma su ce jita-jita. To wannan ba jita-jita ba ne ba, sannan kuma wannan ba shaci faɗi ba ne ba, saboda duk abin da za ka mu ɗora shi a tashar nan to mun tabbatar da shi gaske ne, kuma mun tabbatar da abin ya faru, saboda ba ma ɗora ƙarya sannan ba ma ɗora rumors. Al'umma sun fara wa tashar nan kyakkyawan zato bisa yadda suka tabbatar da tasha ce wacce take cin halalinta, take aiki na halalinta, ba wai aiki ne 'yan bani na iya ba. Hakan ne isa ta samu ɗaukaka a gurin al'umma, wato tashar Arewa Blog TV ta samu lambar yabo a gurin al'umma bisa yadda jama'a suke ganin tana ɗora abu zallar gaskiya, babu ƙarya kuma babu munamuna. Har wasu suke cewa in kana so ka ji gaskiya, ga tasha ce ƙarama amma sai albarka, to ka binciki Arewa Blog TV 24, saboda a nan za ka ji gaskiya kuma idon ka ya gane maka gaskiya. Shugaban masana'antar Kano na Najeriya, wato ko Ali Nuhu, ya ce kura zai da M Sharif, ya ce ba gari kusa ba. Saboda me yasa ya ce ba gari kusa ba? Ku tsaya ku ji abubuwan da Abba Almustapha suka tattauna akan dawo da Umar M Sharif a masana'antar ta Kano. Amma Ali Nuhu ya ce kuma dalilin da yasa aka cire Umar M Sharif a cikin fim ɗin Gidan Sarauta, Ali Nuhu ya bayyana shi a cikin bidiyon nan. Ku tsaya ku ji, za mu gaya muku gaskiya kuma za mu faɗa muku dalilin da yasa Ali Nuhu ya cire Umar M Sharif a fim ɗin Gidan Sarauta. Ba komai ne yasa aka cire Umar M Sharif a fim ɗin Gidan Sarauta ba bisa yadda aka ba shi wani role aka ce shi zai yi, shi kuma ya ƙi wannan umarnin nashi, ya yi abin da yake gabansa. Hakan ne isa jama'a ma sun yi Allah wadai da Umar M Sharif bisa yadda aka ba shi role ɗin da ya dace amma ya ƙi, yana cewa ai shi nashi shine nan zai yi kuma nashi shine nan mai kyau. Hakan ne isa manyan jaruman suka ji haushi ba ma Ali Nuhu ba, suke ganin tamkar shi ya zama kenan ba za a faɗa masa ba, sannan kuma ba za a ce ya gyara ba kenan, shi ya kallon ya wuce a ce ya gyara kenan. Wannan dalilin ne isa suka haɗa kai kuma suka kwamiti kuma suka yi group akan Umar M Sharif sakamakon kawai korar shi daga masana'antar Kannywood. Amma ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Mai Shadda Global, shine shugaban fim ɗin Gidan Sarauta. Ya nemo wa Umar M Sharif afuwa kuma ya nemo masa adalci saboda a duba hukuncin da ake shirin yankewa a kansa. Amma hakan ke da wuya, shugaban tace fina-finan na Najeriya baki ɗaya, Ali Nuhu, ya ce zai duba ya gani, amma ba da Mai Shadda ya magana ba, ya ce da har abada ya kori kenan kuma bai ga uban da isa ya dawo da shi ba. Mai Shadda ya ce tabbas in ka ce ka kore shi, babu wanda ya isa da shi a masana'antar Kano har abada, sai dai in mutuwa kai, amma ko in kana raye babu mai dawo da shi. Shugaban tace fina-finai na jihar Kano shi ma ya tofa albarkacin bakinsa bisa yadda yake neman wa ɗan uwansa kuma ƙaninsa abokin aikinsa, wato Umar M Sharif, afuwa a gurin shugaba wato ko Ali Nuhu, yake cewa a yi haƙuri, ya zama farko ya zama ƙarshe. Ya ce zai duba ya gani, ku tsaya ku bibiyo mu. Ya ce zai duba yiwuwar hakan ya gani idan da mafita, amma ku bibiyo mu a cikin tashar nan ku ji yadda gizo ke saƙar tasa.